Alƙawarin Masoya, littafi na 51. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabon sa da suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin Alƙawarin Masoya, littafi na 51. A littafin da ya gabata, littafi na 50 daidai, mun dakata daidai inda amma darajar tsohon ya sa shi kasa magana, sai Adi ne ma ya ce masa aiki suka zo, insha Allah kafin su koma zai dawo da su. Zancen makaranta kuma su bar su, shi da kanshi zai iya kai su daga nan. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Ruqayyat Ibrahim, wanda ni naku Abubakar Sadiq namiji wannan ke karanto muku shi. A madadin karatuna na sadaukar da labarin Gazali Zizi Baby. Ita kuma ta kyautar da shi ga ƙanninta 'yan mata masu tasowa, Hauwa Ƙarama tare da Bishira. To, kin kyauta tunda an baki kin kyautar, shikenan magana ta ƙare. Yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Suna komawa gida ba ƙaramin masifa Lab ɗin ya sake bayyana cewa wallahi in dai nan na ta manta waye ma Lab, to sai ya tuna mata. Zai mata baƙin aiki har shi ne ma za a nuna wa iko, za su ga iko, don wallahi ɗaukan yaransa ya yi. Washe gari ya kai su aka musu biza, makarantar ma ba sa zuwa, haka dai zai wuni da su. Suna hira suna ba shi labari, a nan dai ya ji labarin 'yan gidan su Labiba, wai Usman cousin nata ne kuma son ummin su yake. Amma Ummi ba ta son shi, ya sha zuga Jaddu akan a raba auren a kotu, kawai dai ta daina zama ita babu auratayya. Ita ba sakakkiya ba, ita ba mai aure ba. Daga ƙarshe dai sai gobe Mira kafin nan ta dakata ma da labarin. Ya ce ma baya son gulma, maganar ma ta isa, don kwata-kwata ma Nazifi ya fita ma ya fita natsuwa, amma ita kan surutun tsiya da ita. Ransa ya ƙara ɓaci, hakan ya sa shi ƙudura aniyar barin ƙasar da yaransa, wallahi sai dai ita ma ta nemo shi. Haka ko aka yi, ya kammala komai nashi kuma washe gari da safe za su bar Libya. Da misalin ƙarfe 3 na yamma kwance suke a falo suna hira, Ade ke ba su labarin abotarsu da Lab ɗin tun yarinta. Hotonsu da ke cikin system ɗin Lab ɗin ya ɗauka yana ta nuna musu. Yaran sosai suke jin daɗi da marmarin zuwa Najeriya, don ya sanar da su gobe insha Allahu za su tashi. Knocking na door ɗin aka yi, ba da izinin shiga Ade mai gadi ne ya ce wata ce ta zo ta ce a mata sallama da Lab. Balance Lab ɗin ya yi, don ma haka kawai dai jikinsa ya bashi ita ne. Kallonsa Ade ya yi, ganin ma bai da niyyar magana ga mai gadi a tsaye ya ce a ce mata ta shigo. Da sallama ta buɗe ƙofar, miƙewa yaran suka yi suna mata oyoyo. Buɗe hannayenta ta yi ta rungume su da ƙarfi, sannan suka ƙarasa ta zauna akan kujera hankalinta ta ce, "Ina wuni Adewale?" Dariya ya sake kana ce, "Ni fa yanzu sunana Nabil. Kawai dai mijinki ne ke kirana da Adewale, don Allah ke kam dai ki bari ki bar ni ki bari ki dinga kirana da Nabil. Kin ga yaran nan ma suna kirana da Uncle Nabil. Kar ku sa su su koma ce min Uncle Ade." Kai Ade, na ga dai sunanka ne ba wani ba, don haka ma ni kan ma da shi zan na kiranka. Kuma ma ai ba da kai ba ne, ba kai ne. Ina Nabil ɗin ne? Ganin Ade bai amsa mata ba, miƙewa Lab ɗin yayi ya bar falon, ɗakinsa ya shiga ya kwanta. Ba a fi minti 20 ba ya ji an turo ƙofar, ɗaga ido ya kalle ta, sai kuma ya mai da ido ya rufe yana girgiza ƙafarsa. Ƙarasowa ta a hankali ta nemi bakin gado ta zauna. "Ina wuni?" Kin amsawa yayi, ba ta yi fushi ba, ta sake cewa, "Dama na zo ne na ɗau yaranmu mu koma gida, daga yau kusan one week ba sa zuwa makaranta. Malaman su na complain za su fara jarabawa." Nan ma bai ba ta amsa ba. Haurawa ta yi kan gadon a hankali ta saka hannuwa ta taɓa kafaɗarsa. "Magana fa nake maka." Wani irin miƙewa ya da ƙarfi fisgo ta da iya ƙarfinsa ya maka ta kan gado. Kana yi gaggawan hayewa kanta, zaro ido ta yi tana kallon shi, sai kuma ta kalli ƙofa da sauri, bai koyi gizau ba, illa fuskarta da yake bi da kallo. Kawai dai cikin al'ajabi ta ji al'ajabi ta ce, "In yaran nan suka shigo fa?"
A sai su ga abin da uwarsu da ubansu suke ba, shine abin da ya ce mata yana sauke numfashi cikin haushi. Hannu zaki nuna wa iyaka, to wato kin yi kuɗi ko kin yi ilimi har kina da bakin da zaki ce in sake ki ko? Ga ki mai dangi ko? Wato a da saboda rashin kowa yasa kike bibiya ta dole ba don kina sona ba ko? To wallahi zan yi maganin ki. In an hana ni ke ai ba za a hana ni yarana ba. Hawaye ne ya taru a idanuwanta, kana ta saka hannu a hankali ta shafa fuskarsa cikin sanyin hali ta ce, "Ka ƙara girma sosai da Maki hannun nata yi, sannan a hankali ya kwantar da kansa a wuyanta. Wani irin unexpected kiss ya sake mata wanda ya sa ta miƙewa da sauri, shi ma ya maida ta kwance ya danne yana cewa, "Wallahi bakin ce ma na sake ki ba ko? Wato ke auren Usman kike so ki ba?" Da sauri ta girgiza kanta tana mai da numfashi a hankali saboda yanayin kwanciyar nasu ba ƙaramin cinna ta yake ba. "Kawai dai ni yanzu kaga a Najeriya ni mai laifi ce, duk da a yanzu ina da ƙarfin gwiwar tunkarar shari'a, kuma ma danginka ba sa ƙaunata, tunda dai har ma mahaifiyarka ta yi ikirarin kashe ni. Ai babu wani zancen ci gaba da zaman aure da zan sake a ƙasar ku, tunda dai alhamdulillah yanzu na samo asali na. Duk wannan magana me ya haɗa shi da aurenmu? Wannan alaƙar da ke tsakankanina da ke za ki tsaya a kai, ba wai ma akan zancen dangina da ƙasata ba. In kuma aka ce duka sun canza ra'ayi akan ki fa? Gaskiya ni yanzu na maka girma, kuma ma taya ma zan iya cewa wai kai ne mijina wa mutane? Gaskiya da kunya." A hankali ya danna bakinsa a nata, a hankali ya soma kissing nata. Irin kiss ɗin nan da ake cewa ci da zuci, wato cikin zafi-zafi rai da haushi. Zame bakinsa ya a nata, kana ya tashi akan nata. Ganin hakan da kuma yanayinsa ya sa ta rarrafawa da sauri za ta sauka daga kan gadon. Ƙafafuwanta farare tas ya kama tun daga bakin gado ya ja ta fi har tsakiyar gadon. Jikinsa na rawa, ransa sosai ya ɓace, ya soma magana yana cewa, "Kika ce kin fi ƙarfin zaman aure da ni ko? Dan Allah ka yi haƙuri, kar ka yi min haka," ta ce cikin tashin hankali ganin ya danne ƙafafuwanta da nashi ƙafafuwan ya soma kwaɓe riga. "Kaga, dan Allah ka maida riganka, kar fa ka manta yaranmu na falo." Zare wandon jikinsa ya ƙara ta yi a hankali ta fisgo jikinsa a nashi tana ƙoƙarin sauka a kan gado. Kamo ta yayi da ƙarfi yana cire mata kayan jikinta. Haɗa shi ta soma yi da Allah, amma sai da ya zare dogon rigan da ke jikinta a hankali yana bin hips nata da kallo, ganin yadda kwata-kwata yanzu ta sauya kamar ma ba Ninna ba, ta ƙara cika ta zama babbar mace. "Dan Allah ka bari, wallahi ban shirya ɗaukan ciki a gidanmu ba. Dan Allah, dan Allah, dan Allah ne. Au, ai kin fi ƙarfi na ne yanzu ko kika ce fa? Ko kin manta ke da kika fi ƙarfi na? A'a, dan Allah ka yi haƙuri ka bari, bana so, dan Allah, dan Allah ka ji, dan Allah dai." Kokowa suka fara a hankali ta koma ta kwanta tana hawaye, ganin da gaske yake son kasancewa da ita, yayin da ita kuma bata shirya karɓansa a wannan lokaci ba. Sallama da ake kwaɗawa bakin ƙofar shi ya dakatar da Lab ɗin daga abin da yake. A hankali ya miƙe zaune, ga baki ɗaya jikinsa babu kuzari, mirginawa ya kwanta a gefenta. Ita kan ma murna fal cikin ranta, miƙewa ta yi, kayanta ta sanya da sauri ta buɗe ƙofar ɗakin. Nazifa ce wai Uncle Nabil ya ce Lab ɗin ya zo su tafi masallaci, ana kiran magariba. Nufar hanya ta yi tare da cewa su miƙe su zo su tafi. Ƙin binta suka yi kai da fata, ƙarshe dai haka ta tafi babu shiri, don ma ba ta san Lab ɗin ya fito ya same ta. Miƙewa Ade ya ganin ana ƙoƙarin tada sallah, Lab bai fito ba. Har ma lokacin gashi Nazifi ma ya yi alwala, shi kawai da suke jira. Ɗakin ya shiga. A nan ya gansa kwance, har a lokacin ma bai miƙe ba. Girgiza kai kawai Ade ya yi tun a lokacin da ya ga ƙwayar idanuwansa sun yi mugun rinewa, gashi ma gadon kaca-kaca. Shi ya sa kawai ya juya ya bar ɗakin don ya gane cewar an yi wasan kama fara a kan gadon nan. Washe gari Lab suka nufi Najeriya, ko sanar da su Abu ma ba su yi ba. Suna zuwa bara rabon Lahab da Najeriya an jima sai yau. Lokacin da suka iso ba ƙaramin mamaki family Lab ɗin suka sha ba. Ga shi dai gidan ya zama daga Abu sai Addaiya da ta tsufa sosai. Sai Mamu, don Ummu ma tana fita a gidan yari Abu ya sallame ta. Yara kuma kaf nasu sun yi aure, hatta Zule auta ita ma ta jima da aurenta. Dangin Lab sun yi matuƙar farin ciki na ganin walwala da Lab ɗin ya dawo. Kowa na danginsa sai da suka zo kallon yaran nan, kowa ya zo sai da ya yaba da tarbiyyar yaran ga saurin shiga rai. Mami lokacin da ta zo kuka ta suke don yaran sun tuna mata da ɗanta Rab, Allah sarki, da shi ma yanzu yana nan da ya yi aure kila. Lab ya mayar musu da yanda aka yi har ma ɗakin aurensu, har ma aurensu da dangin Ninna, har ma riƙe aure da dangin Ninna suka yi. Kuma suka nuna akan ba za ta dawo ɗakinta ba. Abu da kansa shi da Mami suka je har Libya, amma Jaddu ya ce ina, zancen dai ɗaya ne, Ninna ba za ta dawo Najeriya ba. An buga an buga Abu ya Yaƙi. Haka suka haƙura suka dawo. Shi kam Lab dai makaranta ya sa 'ya'yan shi suka ci gaba da karatunsu, shi ma ya zauna a ƙasarsa. Abin da ya sa yana kula da yaransa, babu abin da suka nema suka rasa a rayuwa. Isha ko na Adewale ya fara soyayya da ita, yarinyan ba za ta wuce shekaru 17 ba. Ba ƙaramin mamaki Lab ɗin ya sha ba ganin tsawon shekarun nan da Adewale baya zancen wata mace sai da ya haɗu ma da Isha. Ashe shi kam tuni sun soma tsula soyayyarsu lokacin da ya tare shi da zancen Mubina. Buɗar bakin Ade ya ce yanzu Mubina ta fi ƙarfinsa. Rai a ɓace Lab ɗin yake cewa shi da yake da mata Etmen nasa me ya same shi? Shi ma ai yana da aure, kuma me ya same shi? Kuma ma a haka ma yana son su ci gaba ma da rayuwa tare, bai taɓa jin sha'awar wata ba bayan matarsa. Amsar da Ade ya bashi shine ai su sun ci ƙuruciyarsu, shi fa kuma da a ce shi ma Mubina ta nuna masa so da har gobe ma ba zai kalli wata ba. A da ya yi haƙuri amma banda yanzu kam. Murmushin takaici kawai Lab ɗin ya don ya san har gobe Mubina na zuciyar abokin nashi. Don ya yi bincike sosai ya gano Adewale ya ci gaba da biya mata makaranta har ta kammala karatunta har matakin digiri, aiki da take ma shi ya nema mata, kuma ma duk wata sai ya tura mata da saƙon kaya ko wani abu, amma da sunan Lab yake amfani, wai Lab ke mata saƙo. Don tuni ma ya gane wanda Mubina ke so, shi yasa shi ma ya sanyaya wa zuciyar shi haƙuri, ya zama yana kyautata mata ne saboda Allah da kuma abotarsu. Lab ya ɗau yaransa har wajen Mubina ya kai su. Allah sarki so. Ranan sosai ta yi kuka ba ma kamar da ya ce mata zai aure ta, don ta matuƙar bashi tausayi ga baki ɗaya unguwansu babu macen da ta kai ta girma a budurwa, sai dai in bazawara ce. Gaskiya so bala'i ne wani lokaci. Auren Adewale da Isha ya tashi. Wannan karon Jaddu ya ce ba zai ba da Ishan ga tubabbe ba, amma Ishan ta yi fito na fito da Jaddu, iyayenta kuma suka goya mata baya, don Jaddu kakanta ne ta wajen uwa, Ninna kuma ta wajen uba ne. ‘Yan uwan Ade Kirista ne, shi yasa su Abu ma suka tsaya masa a zancen auren nashi. Sai dai kan duk abin da ake ana yi ne da izinin iyayensa. Papa girma ya zo kuma Ade ba ƙaramin kuɗi yake da shi ba, don yanzu gidansu ma abun kallo ne. Ga ƙauyensu da ya koma yana ɗaukan yara yana zuwa yana sa su a makaranta, wasu suna boarding ko kuma dai suna karatu sosai. Waɗanda ma suka kammala karatu a ba su aiki. Duk yana nema musu aikin yi, hakan ya sa ƙiyayyar da suke masa a dalilin musuluntarsa tuni ma ya washe idanuwansu. Dama aka ce kyautatawa tana rage ƙiyayya. Zancen auren Ade da ya tashi sai da Mubina ta kwanta ciwo sosai, ta gane kuranta a rayuwarta, ta yi kuka, ta yi kuka, daga ƙarshe fawwala ma Allah komai ta yi kamar yadda ta saba. Don zaman gidan Baffa Ado babu daɗi, ba daɗi ne da shi ba, sai dai abun da ba za a rasa ba. Yanzu addu'a take Allah ya bata miji ko da mai garuwa ne. Ta yi aure ta huta, ita ma ta samu zuri'a da za su ɗebe mata kewa. Allah sarki mazan jiya su Nabil an zama tarihi da Farida. Rayuwa kenan, duk abun da ka shuka shi za ka girba. In ka biye wa son zuciya za ta kai ka ta baro ka. Ka yi wasa da damanka a rayuwa za ka kalli wasa. An ɗaura auren Isha da Ade, Ade sai rawan kai yake an ɗaura wa Balarabiya aurensa. Da aka zo za a ɗauki auren Isha, mutanen Najeriya guda bakwai ne suka je, maza uku sai mata guda biyu. Maza uku sai mata biyu, ɗaya goggonsa ɗaya kuma goggonsu Lab, sai ango da abokansa uku, cikinsu har da Lab, sai Abu da suka karɓi aure. A lokacin Jaddu ya ce Diana ta tashi ta bi mijinta, Allah ya ba su zaman lafiya, kuma ya ji daɗin biyayya da ta musu, Ubangijin Allah ya ba su zaman lafiya. Kai ranan nan Diana ta yi kuka kan ba na wasa ba, kafin suka rabu da iyayenta, dama yaranta tuni ma suna Najeriya, Lab baki har kunne aka karkato aka dawo Najeriya. Haɗaɗɗen dinner aka haɗa a washe garin nan ranar da suka dawo da daddare. Ade ya so Lab ya shiga cikin dinner a yi da su, amma Lab ɗin ya ce da shi da matarsa sun girma, ba za su je wannan abun da yara ke yin nan ba. Addaiya ma da ƙyar ta bar na Diana ta je dinner, don ta ce ba za ta tare ba sai Lab ɗin ya mata sabon gida, gidajensa na Najeriya sun tsufa, Ninna ta fi ƙarfinsu yanzu. Wallahi sai an mata kayan lefe sabbi, an mata sabon gida tukunna a tare, wannan auren za a sake shi sabo ne kenan. Zazzaune ake akan kujeru, ga jama'a nan kamar me, an cika hall ɗin. Adam Adewale Yana nan akan fulo da amaryarsa Isha, kyakkyawar yarinya ajin farko, sai dai fa bata kai Diana kyawu ba. Lab na zaune a inda aka tanadarwa baƙi, shi da matarsa, sai 'ya'yansu da ke zaune kusa da su. Dama tebul ne mai ɗaukar mutane huɗu. Abokansu tun na secondary school duk sun hallara, har da ma na London duka. Hall ɗin nan ya cika shiru sakamakon sanarwa da MC DJ ya yi a yi shiru kawai dai. Wani abun mamaki da za a nuna musu. Yaye labulen ɗakin aka yi, gidan hall ɗin aka yi. Farin ƙyalle ne ya bayyana, sai kuma ma abin da mutane ba su zata ba, hoton Lab ne tsaye da Rahab sun yi ne a cikin gida a wancan shekaru. Nan waɗanda ba su san Lab ba tagwaye ba ne suka soma tambayan, wannan kam shine ɗan uwansa kenan. Hoton ne ya ɓace aka nuna na Lahab ɗin sanye da uniform nashi, sai Nenna da ita ma tana sanye da nata uniform ɗin a jikinta tana tsaye, suka rungumi juna a unguwansu, ba su ma san an yi hoton ba. Sai kuma hoton Lab da Adewale da Nabil na ainihi. Sai kuma hoto na gaba shine ran da suka kammala secondary school nasu, suka yi hotuna dukkaninsu da mate nasu, har da ma ƙofa da su Lab ɗin suka doka. Abun al'ajabi, sai ganin bidiyon ɗaurin auren Lab aka yi, sai kuma ma aka ƙara nuna hoton Ninna da Lab ɗin again lokacin da take da ciki. Kana aka sake nuno hoton su da yaransu, har da ma Ade a cikin hoton. Sosai mutane ke jinjina soyayyar da ke tsakankanin su. A da sai gulmar su suke tun da suka zauna, amma tun da aka ga hoton sai jikin mutane ya yi sanyi. Hotuna sosai aka yi ta nunawa. Mubina ta yi ƙarfin hali tare da ma wa kanta alƙawarin insha Allah za ta zo bikin Ade, ko don ma ɗawainiya da ya yi da ita a ko da a ɓoye ne, don ta je ta samu mai kawo mata kuɗi da sauran abubuwa. Tsawon shekarun nan ta ce ya faɗa mata tsakani da Allah wa ke ɗawainiya da ita. Ya ce mata Adewale ne. Don ta sami mai kawo mata wannan abubuwa akan ya faɗa mata tsakaninsa da Allah wa ke ɗawainiya da ita, ya faɗa mata Adewale ne. Hawaye ne ya cika idanuwanta, a hankali ta miƙe tana ta kuka ta fita hall ɗin. Babu wanda ya hankalta da fitarta sai Lab, shi ma bai san tana hall ɗin ba sai da ta zo fita ne ya ganta. A hankali ya miƙe tsaye tare da cewa Ninna yana zuwa. Fita yayi a hall ɗin yana bin bayanta. Ganin ta yi zaune ta kifa kanta tana kuka. Sosai jikinta ya yi sanyi, shi ma jikin shi ya yi sanyi gabaki ɗaya, ya rasa ma me yasa yanzu ya damu ma da lamarin Mubina. Sosai ya damu akan lamarinta, a ce mace har mace shekarunta 33 babu aure, gaskiya abun a tausaya mata ne. Tsaye yake a kanta ya fi mintuna 10, amma Mubina bata sani ba. A hankali ya sa hannuwa ya ɗau purse nata da ‘yar daga ƙasa ta ɗaga ido suka haɗa ido. Murmushi yayi kana ya ce, in kin gama kukan ki goge hawayenki. Na ƙi hawayen, ya isa haka Mubina, ki haƙuri da rayuwa a duk yadda ya zo miki. Na san tabbas kina jin ciwo a ranki, amma haƙuri ake, komai zai wuce. Dole na yi kuka Lab, dole na yi. Rayuwar da nake ciki a yanzu ban taɓa tsammanin ko hasashen zan taɓa shiganta ba. Babu duka, babu zagi, sannan ina da albashi na mai tsoka, sai dai rashin aure ya yi min cikas. Ka duba fa ka gani, ranan kawai dai na fito daga gida sai ga 'yar Ahmad shekarunta 14, wai har tana nuna ni wai ga budurwar babanta har yanzu ba ta yi aure ba. Sai kuma ma ta sake kuka da ƙarfi, don har ga Allah yanzu so take ma ta yi aure. Amma tun da aka gano abin da Nabil ya aikata ta nemi manemanta ta rasa. Tashi mu je na kai ki gida. Girgiza kanta ta yi a hankali tana cewa, no, ba sai ma ka kai ni gida ba, ni da kaina ma zan koma, ka koma wajen iyalinka. Girgiza mata kai yayi a hankali ya saka hannuwa ya riƙe nata ya soma magana. Mubina, ki manta da komai da ya wuce a baya, mu fuskanci gaba. Ko da inna ko ba inna, mun riga da mun zama 'yan uwa. Please feel free with me. Kin ji big aunty? A hankali ta gyaɗa kai tana share hawaye idanuwanta. Sannu kawai yake ta mata yana cewa, yanzu fa ƙarfe 9, ki bari na maida ki gida. Tafiya suka kama. Lab kamar ma an ce ya ɗaga ido kawai da ya haɗa ido da Ninna da ke tsaye a bakin hall ɗin tana masa wani irin kallo da bai taɓa ganin ta ta yi masa irin shi ba. Kawai ya ji mugun shakkar ta ya shige shi, amma ya basar. Buɗe motarsa ya yi, Mubina ta shiga, kana shi ma ya shiga, ya ja suka bar wajen. Har unguwansu ya kai ta. Lokacin da za su rabu kuɗi ₦100,000 ya bata, amma Mubina ta ƙi karɓa, yayyayi ta karɓa ta ƙi. Lam na dawowa ya ga wani mugun harara da Ade ke aika masa. Kallon yaran nashi yayi ya ce su su taso su tafi. Ninna ƙin tashi ta yi har sai da ma Nazifi ya ƙara mata magana kafin ta tashi. Albarkacin yaron nasu kada ma ya fuskanci akwai wani abu. Shi karan kansa Shi ne kawai yake hira da 'ya'yansa, ita kan ma bakinta ƙus, kamar ma wata wanda ma bata ma san suna yi ba. Kama hanya ta ga yayi, hakan ya sa ta kalle shi amma bata yi magana ba. Gida ne mai kyau kuma ma ƙerere, buɗe ƙofa suka yi dukkaninsu suka shiga. Haurawa upstairs ya yi da yaran duka, kowannensu ya nuna masa ɗakinsa. Ɗakin kwanansa, babu abun da babu a ɗakin nasu, kama daga man shafawa zuwa sutura, duk ya biya tanadar musu. A ranar bacci ma Lab ɗin ba su yi ba saboda masifar da ta yi ta musu akan ma Mubina, har cewa in son Mubinan yake ba zai burge ta ba sai ta ga ma ya aure ta. Abu dai bai yi daɗi ba a ranan. Kuma dai kun san abin da zai faru, ba sai na tsaya ina ta yi muku bayani ba, wallahi ba zan gaji da bayanin ba ni kan, don haka kawai ma gwara ma in dakata. Washe gari da safe Addaya ta turo ma yaran kayayyakin su don ta fahimci Lab ɗin kam ya kai matarsa ɗakinta ne sun koma gidansu. ‘Yan uwan Ninna da suka zo aure dukkaninsu sun zo sun ga gidanta, kuma ma gaskiya sun yaba wa Lab. Mami ta zo ta yi ta neman gafarar Ninna, amma Ninna ta ce mata ai babu komai, yanzu komai ya wuce, ai su ma da laifinsu a wancan lokaci. Bidiyon auren da Ade aka haɗa da na Lab ɗin sosai mutane suka rinƙa tofa albarkacin bakinsu. Bayan aure bai jima ba sai ga Usman, cousin ɗin Diana, daga ƙasarsu ya taso har Najeriya gidan su Lab ɗin ya zo da hoton Mubina, wanda a cikin hoton biki aka ɗauka bata ma sani ba, tana zaune akan kujera ga hawaye cike a idanuwanta, ya ce fa shi duk duniya ya ga matar aure ta tafi da shi. Ai ba ƙaramin daɗi Diana Ninna ta ji ba, ko hankalinta ma zai kwanta saboda yadda Lab ɗin ke shiga harkar Mubina, abun na caza mata a ƙwaƙwalwa. Don wallahi tallahi daga in kun ga kare na shunshuna takalmi, in ji Bahaushe, to Baban Chinedu ya ce akwai kifi ko nama a ciki. Kun ga kenan zai zo ya ɗauka ko? An yi bikin Mubina, bikin da dangi da jama'ar gari ba su taɓa tsammani ba, tabbas sun ga ikon Allah, dama aka ce mai haƙuri na tare da riba. Allah ya kawo wa Mubina miji Balarabe kuma saurayi ba magidanci ba, bugu da ƙari yana tsananin santa da ƙaunarta. A bikinsu ba ƙaramin bajinta Lab ɗin yayi ba, duk da su ba sa kayan aure ko gara, amma bikin ya yi armashi, kuɗi ya yi kuka. An shafe ma Mubina. Lab ne ya ɗau nauyinsa har aka kammala biki lafiya, aka ɗaga ta daga Najeriya zuwa ƙasar Libya. Iyayen Diana sun zo bikin don haka ma ba su suka nemi Iyayen Diana sun zo bikin don haka ba su suka koma ba sanda suka nemi Dade baban Abraham, wanda kunya ya hana shi koda zuwa inda Diana ɗin wato Ninna take. Haka zalika Momi ita ma ta yi da na sani sosai. Dadi shi ma ya ɗau iyayen Ninna ya kai su har Enugu, daga nan ne ya wuce da su Edo State. Duk da dangin Papa mariƙin Ninna da ya rasu ba su riƙe Ninna ba, amma iyayenta sun musu goma na arziki, waɗanda Ninna ta sani da waɗanda ma bata sani ba, duk an musu abun alkhairi. A nan Ninna take jin labarin matar Papa da ta rasu, ashe tun da ta dawo Libya da yarinyar Ninna kuma ta ce ‘yarta ce, ta fara kuɗi kamar na hauka. Yaranta da ta tafi Libya ta bar su su uku kaf suka mutu, saura Ninna kawai dai kamar tsafi sai ga arziki. Kaf suka mutu. Saura Ninna kawai sai kamar tsafi sai ga arzikin matar Papa ya soma karewa, wato rana kawai dai aka wayi gari gidanta da ita ya kama da wuta, ta mutu murus, amma Ninna babu abun da ya same ta. Duk da kuwa tana cikin gidan ne abun ya faru, musabbabin riƙon Ninna ya dawo hannun Papa kenan, kuma da iya gaskiya suka riƙe Ninna, babu wanda ya taɓa tsammanin ba 'yarsu ba ne. Papa ya sha tsangwama da tsana a kan Ninna saboda laƙaba mata maita da ake, amma bai hana shi ci gaba da riƙon yarinyar ba. Bayan tafiyar iyayen Diana, Lab ya je London ya tattaro duk wani abu nashi da ke can mai amfani ya dawo da shi Najeriya. Bal ma ya ce yanzu ya girma ba zai ci gaba da bugawa ba, ya bar wa yara, shi kuma yanzu uban matasa ne. Hospital babba ya buɗe wa Diana tana aiki, ga yaran sama na zuwa makaranta, duk ƙarshen hutu za su koma wajen mami su mata koda kwana 2 ne, su ƙarasa sauran kwanakin a wajen Addaiya. Labarin Alhaji Suleiman kwatsam aka samu wata rana sakamakon wani tsoho da ya kawo 'yan sanda rahoto, kuma ma ya musu jagora. Lokacin da aka shiga gidan da ke duka daji, yana nan a dokar daji, Suleiman aka samu reshe-reshe da shi, 'yan ƙungiyarsu suna shan jinin jariri, gagawar yaron a kwance akan tebul nasu, dukkaninsu sanye ne da jajayen kaya. Abun da zai ɗaga hankali ma, amma su kan babu ko imani. Kamo su 'yan sanda suka yi, a haka aka fito da su cikin gari, aƙalla sun kai su 10, kuma dukkaninsu babu ƙaramin mutum a cikinsu. Masu kuɗi ne sosai daga mazan har matan.
Maka su aka yi a kotu a ranar dubun al'umma suka shaida fuskokin mugaye da siffan mutanen kirki. Mami ta yi kuka ba na wasa ba lokacin da Suleiman ya faɗi dalilinsa na tsanar su Lahab ɗin. Ashe ma tun lokacin da Alhassan ya auri Mami ya yi alkawarin ganin bayansa da duk abin da Mami za ta haifa kuma sai ta zama mallakinsa. Amfani dai kawai ya yi da ƙiyayyar su Lahab ɗin a zuciyar Farida da Nabil ya saka su wani aiki wanda haka ma ya bayyana cewa Mami ta fi son 'ya'yan Alhassan a kan nashi 'ya'yan, shi yasa ya yi niyyar kashe su ya ga ko in babu su za ta fi son 'ya'yansa sama da komai. Dama kuma tuntuni ya yi niyyar kashe su. Zancen nan na kuma ashe ƙungiyar su ne asalin matar Papa tana da muƙami mai tsoka ƙungiyar don ta riga da Suleiman ɗin ma shiga ƙungiyar tasu. Don shi Suleiman wani bokan shi ne, wani abokinsa ne da ya je sabis Inyamuri suka haɗu, shi ne ya koya masa ƙungiyar. Bayan matar Papa ta dawo Libya, ƙungiya ta ba ta muƙami mai girma sakamakon yaranta da ta bayar har guda uku. Sai da kuma rikici ya ɓarke lokacin da ƙungiya ta buƙaci ta ba ta jinin Ninna. A nan ta ce Ninna amana ce aka bata, ba za ta taɓa cutar da ita ba. Iyayenta sun mata halacci, an buga an buga abu yaƙi, ta kafe akan ba za ta taɓa ba da jinin Ninna ba. Hakan ya fusata shugabansu, ya aiko mata da annoba rana tsaka ya kama gidanta don duk barazanan da za su mata sun mata, amma ta nuna musu sai dai ta bar ƙungiyar akan ta ba da Ninna. Amma abun al'ajabi babu abun da ya samu Ninna cikin yardan Allah saboda maraɓai da ke jikinta sosai suke ba ta kariya, amma da izinin Allah tun da malam ya ba ta magani shikenan ba ta tare da su yanzu. Bayan mutuwar matar Papa sun gano jinin Ninna ba ƙaramin ƙarawa ƙungiyarsu shahara za ta yi ba. Duk wani hanya da suka san za su bi su ga bayanta sun bi, Allah bai ba su nasara ba, Allah bai ba su sa'a ba. Lokacin da ta girma sai suka soma janta zuwa cikin ƙungiyarsu a nufin su ta gaji karagar mulkin matar Papa kuma ma ta dulmaya da su saboda ƙarin shahara da ɗaukaka da za su samu. Amma sun rasa me yasa Ninna ta fi ƙarfin su. Ƙarshe ma duk lokacin da suka yunƙuro mata sai sun ga tashin hankali, shi yasa ma suka sanya mata ƙaunar kule kuma ma suka haɗa ta da Kiki yana gadinta. Jin wa'annan labaran ya ɗaga hankalin jama'ar Najeriya, inda wasu gaggan matasa suka banka ma motar su Suleiman ɗin fetur da wuta lokacin da aka fitar da su daga kotu. Ba su ma bari ma shari'a ma ta ƙare a kansu ba. Mutuwansu babu abin da jama'a ke tofawa sai Allah ya ƙara nauyin ƙasa. Maras da ƙannensa har ma da Mami ba ƙaramin kuka suka sha ba. Uba uba ne, ko yaya mutum zai ji zafin rabuwa da mahaifi babu daɗi. Su Lab sun koma rugun su Malam inda suka tarar Allah ya ma Malam rasuwa. Lab ya ɗauki ɗawainiyar matan Malam na yau da kullum, ya gyara mata gida ya koma na zamani, haka zalika ya kai ta haji duk wata kuma sai ya tura mata da kayan abinci. Mama da Muhammad ashe iyalan Bubaja ne. Mama ta sake aure ne lokacin da suka haɗu ba ƙaramin kuka mama ta sha ba. Shi ma Bubaja ya barta da sabon mijinta don ya ji matuƙar daɗi da ya haɗu da gudan jininsa. Sannan mijinta ya riƙe ɗansa kamar ma na cikinsa. Ashe lokacin da suka fita a gidan haka kawai dai suka manta da komai da kowa nasu, sai mutuwar Suleiman ne abubuwa suka dawo musu daidai. Rayuwa ta koma sabuwa sai abun da ba za a rasa ba. Dama shi ɗan adam kullum cikin jarabawa da tawakkali yake, yau daɗi gobe akasinsa. Mubina amarya ta haihu, Allah ya azurta ta da samun mace. Haka zalika matar Ade ma ta haifi ɗa namiji, amma Diana shiru kake ji har ma yara sun kai kusan shekaru 15 kafin nan Allah ya saukar mata da rabonta. Ita ma ta ƙara haihuwa namiji, yaro ya ci sunan Rab duk da ma ba tagwaye ba ne, amma Lab ɗin ya sa masa Husaini kuma ana kiran shi da Rab. Saboda har a lokacin kewan ɗan uwan shi na nan har gobe yake damunsa bai bar shi ba. ‘Ya'yan Mami kaf sun yi aure. Yusuf autanta kaɗai ya rage, shi ma ya zama saurayi. Abotar Adewale da Lab sai ƙara gaba-gaba yake har kuma lokacin da iyayen Ade ba su musulunta ba. Sai dai kan hakan ma bai sa Ishar da yaranta sun guji junan ubansu ba, ko in ce dangin ubansu ba, wato jini. Haka kuma suke zuwa wajen kakanayen nasu kuma alhamdulillah su ma suna ƙaunar 'ya'yan, wato jikoki. Kamar me ga yara kamar Larabawa, kamannin uwarsu suka ɗauka, hatta launin fatarsu Larabawa ne. Yau tun da safe gidan Lab ke cikin farin ciki a ta dalilin baƙin da za su yi daga Libya. Ba ƙaramin shirya gidan nan na da Nazifa suka yi ba. Lab ne na kwance a ɗaki don ma kwata-kwata ma yau da mutuwar jiki ya tashi. Shi ya sa ma ya shiga ɗaki ya yi kwanciyarsa, sai yaran da mamar su ne ke ta murna.
Wayarsa ne ta yi ringing amma ya kasa ɗauka. Turo ƙofar aka yi, Dr. Diana ce ta shigo ɗakin nasu lokacin lab ta yi lokacin lab, sai kuma ta girgiza kai kawai. Wayar tasa da ya tsinke ta ɗauka, ganin miss call ɗin waye ya sa ta bi kiran. Sai kuma ma ta matso kusa da mijin nata ta manna masa a kunne, amma tana jin duk abin da na cikin wayar ke cewa. Waro ido ta yi jin murya Adina dariya yana cewa sai dai fa su yi haƙuri, su Mubina a gidansa suka sauka. Yanzu ma haka ma suna kan dining ita da Usman suna cin abinci da yaran shi. What? Wallahi ba su isa ba. Suka sani ma tun safe ma suka saka ta suna ta musu aiki, su zo wai ma sun sauka a gidan shi. Ta ce cikin jin haushi. Dariya kawai Laɗin yayi ya katse wayar. Da sauri ta miƙe, buɗe wardrobe nata ta yi, ta ɗau hijab nata ba tare da ta saurare shi ba. Lab yana ta kiranta yana ina za ta je. Aka ta fito falo, kallon yaron nata ta yi ta ce, kai Rab, maza maza miƙe. Ki Nazifi. Ke Nazifa, fito a ɗakin nan. Kwalliyar ta isa haka. Ki zo ki ɗau Abdul. Ki zo ki ɗauki Abdulrahim ku tafi gidan Big Uncle. Sai kuma mata dakata tana cewa, kai Nazifi, ɗau kulolin abincin nan mu je, ba za a sani asara ba. Shi dai la fitowa yayi yana kallon abun mamaki. Nan na ta sanya kuloli a gaba, ta sanya yara a gaba. To, ni kan dai na gaji. A nan na kawo ƙarshen wannan labari. Kuskure da muka yi a ciki, ya Allah Ubangiji ya yafe mana. Ina mana fatan alkhairi baki ɗaya. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, Allah shine abun godiya da ya nuna mana wannan labari na mu da masoyan mu. Ai kai wannan kan kun hasarce min zuciya da zan ce labari na alƙawarin masoya, na ce na mu da masoyan mu. Inna lillahi, shikenan ni ma na fara yin wani magana a cikin wani magana. Saboda haka dai na san ƙorafe-ƙorafe ba za a rasa ba a cikin tafiya na rayuwa na yau da kullum, musamman ma na labari wanda yake zuwa bamban, yana shan bamban da ra'ayin mutane. Wasu sukan iya jin labari su ce ga yadda ya kamata, wasu kuma sukan iya ji su ce kai, labarin nan bai kaza ba. Kuna da dama da za ku iya faɗan albarkacin bakin ku, saboda haka labari yake. Saboda haka zan ce mu dakata nan, ai a nan labarin ya zo ƙarshe, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Har kullum ni naku Abubakar Sadiq Namiji, ma'assalam.